Yanzu abu na gaba shine akwai tattaunawa, ko in ce akwai maudu'i na gaba, shine lesson from Tawayiyya and Perverse Thought, wato inhirafi na fikira. In abun fassara shi da Hausa shine wato karkacewan fikira. Kamar yadda yanzu muka samu kanmu a wannan halin tafiyan, ana samun wa'yansu suna shigowa, shaiɗanu suna karkatawa wato ‘yan uwa fikiransu na tafiya, suna sa su suna shiga cikin ruɗani. Insha Allah zan gabatar da Malam Rabi'u Funtuwa, da kasancewa su biyu ne za su yi jawabi a wannan maudu'i din. Shi Sheikh Rabi'u Funtuwa insha Allah zai fara, awa guda ne kuma insha Allah zai zama suna da minti 30 30 kenan. Bayan ya gama akwai Malam Ibrahim Abubakar Mamuna. Insha Allah Malam, tafaddal bisalawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa cewa shi abin da za a yi magana a kan shi shine darussa daga fitina tawayiya da kuma karkacewar tunani, inhirafil fikiri. Fikira shine wato tunani, wanda shi wannan tunani ɗin, kamar yadda ya zo a ruwayoyi, irin shi ne wanda ake cewa yin shi na sa'a ɗaya ya fi ibadan shekara 60, saboda gaya mahimmancin shi, wanda kuma asalin harkar mata ɗori ne akan shi irin wannan tunani ɗin. To kan shi ne ake so a yi magana. To shi fitina da Larabci a luga jarabawa kenan, kamar yadda ya zo a nassosin Alƙur'ani daban-daban, a surori daban-daban, irin Suratul Baƙara, Suratul Ali Imran, da kuma inda Allah ke ba mu labarin Musa ma a Suratul Ɗaha, a gurare dai ma daban-daban ya zo shi wannan batun fitina ɗin. Ma'anansa shine wani abu da za a jarabci mutum da shi akan hanya, wato yana tafiya akan siraɗal mustaqim, sai wani abu ya faɗo wanda zai ɗaukan mai hankali, in bai hattara ba sai ya kautar da shi daga inda za shi zuwa ga wani abu daban. Wato yanzu sai ya saki siraɗal mustaqim, sai kama wani abu daban. To wannan shine fitina. In mutum ya shiga inda zai gogulin wannan kalma ɗin, to zai ga yadda aka yi malaman Larabci suka yi ta bayani da yadda wato shi wannan abun yake fitina, ta yadda ya zama jarabawa a lokuta daban-daban a cikin al'ummomi daban-daban. To shi kuma tawayya wani abu ne da ya taɓa faruwa a harka Islamiyya, duk da cewa an ce zan yi minti 30. To awa ɗayan da ya kamata ma a ce ni zan yi awa ɗayan kafin shi kuma wani ya ɗora, kila shi ma ya wata awa, amma dai an ce minti 30. To shi kenan, sai a haƙura da abin da ya samu, in ɗan tsatsallaka zuwa ga natijan da ya kamata in fitar. An yi wani abu da ake ce ma tawayya, da yawan 'yan uwa sun sani, sannan miliyoyi ba su sani ba. Na san wata rana muna tattauna, ana tattauna waƙen Abacha, waƙen Abacha, sai wani yaro yake tambayar baban shi, ba yaro ƙarami ba fa, yanzu magidanci ne har ya haihu. Ya ce, "Baba, kuna ta ba waƙen Abacha, me waƙen Abacha ne?" To ba zan manta ba, shi wannan yaron hatta ma lokacin da baban shi ya aure, lokacin Abacha ne, a zaman waliman ma da aka kawo mana hari. Ko da ke ni lokacin ma ina prison, amma dai ƴan uwa da suka yi sai da aka kawo hari. Wato sai aka ga mai waƙen Abacha, kaji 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 kaji.
To kaga wannan ba zai san fitina tawayya ba. To abin da ya faru, inda amsa ce za a bada jumla, sai a ce darussan da fitina tawayya ta haifar shine cirewa mutane tasirin jagorancin wanda aka ga harka gurin shi, lagairu. To amma da yake ko da malami a aji in ya bada, kila da malamin lissafi zai bada lissafi, da za ka zo ƙarshe ya ce in an fidda lissafin kaza ne, zai karɓa? Me yake so? Ka bi wannan matakan da yake so, a cire kaza, a shigar da kaza, a waye, sannan ka fidda natija. To mu ma yanzu da za mu ce kawai fitina tawayya wani abu ne da ya faru wanda aka yi ƙoƙarin cire tasirin jagorancin harka daga wanda aka ga harkan a gurin shi, wanda kuma har yanzu yana naso. To amma daga ina ya fara? To wannan dai yana buƙatar ma'alumat masu yawa. Na farko, mu sani ita harkan bata sha bamban da kiraye-kirayen annabawa ba. Yanzu ma gashi an sa an yi magana akan kamanceceniyan da'awan shi jagora da kuma da'awan marigayi Shehu Usman bin Fodi. Sannan mai maganan ya ƙoƙarin alaƙanta da'awoyin da kuma kiraye-kirayen annabawa, musamman a ƙarshe-ƙarshe ya kwatanta da Annabi Ibrahim da Musa da Isa da Muhammadu Rasulullah, wanda yake dama su ne ulul azami in an haɗa da Annabi Nuhu. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam. To wayannan su ne ulul azami, su ne kuma Allah ta'ala ya ce annabi ya haƙuri. To in ka san tarihin wayancan, to ba bambanci da harka islamiyya. To amma ba tarihin wayancan ɗin kawai ake so ka sani ba. Su wayancan da'awoyin na annabawa, lokacin da ake yin su, sun ci karo da wani yunƙuri na murƙushe su ko ba su ci karo ba? Sun ci karo da wani yunƙuri na hana faruwarsu ko ba su ci karo ba? Duk an san shine sun ci karo. To ita ma haka nan. To mu har da ƙari, idan mutum ya karanta tarihin musulunci da kyau, da kayan aikin azzalumai na faɗa da kira zuwa ga Allah, ba ta'assubanci zan yi ba, bai kai na yanzu ba. Kun san dalili? Yanzu a tarihi da za ga gwamnati kai tsaye take faɗa da, ita take faɗa da wa? Da mai kira zuwa ga Allah. Amma yanzu mu ɗauka harka islamiyya. Yanzu aka tambaye ka aka ce gwamnatin Najeriya ce kawai take faɗa da harka islamiyya, sai ka ce i, baka da hankali. Ai gwamnatin Najeriya ba ta wuce ya aike na faɗa da harka ba in ka kwatanta da wato ainihin body ɗin da ke faɗa da harka islamiyya. Harka islamiyya yanzu duk duniya ne ake faɗa da ita. Shi yasa ma a cikin masu kurɗawa a cikin harka za ka samu hadda masu wakiltar irin wa'annan ƙasashen duniya ɗin. Alal misali, ku yi haƙuri, a waƙi'an Ƙudus wanda aka shahadantar da su Sayyid Ahmad, akwai wani mutum da aka kama hannu da hannu, yana da aiduddukan card wanda yake wakiltan ɓangarori na duniya. ID card, ID card. Soja ne na Najeriya, yana da ID card ɗin wakiltan America da wasu ƙungiyoyi. Kun san dama suna da abin da suke ce ma yarjejeniyar tsaro wanda suke taimakekeniyan juna da shi, wanda kuma idan su yammacin duniya suka haɗa alaƙa ta yarjejeniyar tsaro da wata ƙasa ta Afirka, to ita Afirka ɗin, wannan ƙasan tana zama ɓangare na kayan aikinsu. Ba wai wani aiki ake na cuɗe ka ba, su suna ma wayancan aiki ne. To yanzu akwai irin wannan ɓangarorin masu faɗa da harka. To da haka kuma ita harkan tun da ta faru, to ba a yi da wasa ba. Na ji daɗi da Malam Abbare ya tuno cewa shi malam ɗin ya ce ba su makara ba. Yanzu ana tarihin harka sai a ce an yi shelan Funtuwa a 1980, April 1980, ba haka ba ne? Amma mu tarihi ya zo mana, an ce Obasanjo ya yi yunƙurin gamawa da su jagora suna ABU.
Wanda ni a labarin da na samu ya ce in ba zai yiwu a hana ba, sai an ruguza Samaru, to a ruguza Samaru ɗin don a shawo kan wannan tunanin. To Obasanjo ya fara mulki 1976, ya sauka mulki 1979. To sannan an yi Funtua Declaration? Ba a yi ba, amma tun lokacin an fara faɗa da yunkurin harka. Saboda haka kaga wannan wani abu ne da ɗaɗɗe. To wannan yunkurin gamawa da harkan shine haifar da fitina tawayya la gairu. Shi yasa ma alhamdulillah a cikin jawabai da jagora yayi, na farko sai ce fitina sunna shi'a, daga baya sai ce fitina tawayya, wato ba shi an cin bane kawai, dama neman tawayya ne. Shi kuma neman tawayyan ba wani abu ya haifar da shi ba, neman ƙwace harkan daga jagora ne. Shi yasa ma sanda aka wannan ɗan baɗin da aka ɗosana na ƙoƙarin sa wannan tunanin bayan waƙi'an Kafanchan da kama jagora ne, ni a irin fahimta ta. A yi haƙuri, ita wannan fitina tawayen wadda ta haifar da wannan abin da nake faɗa cewa cire tunanin wulayan 'yan uwa ga jagora ya faru ne a wani lokaci wanda a fahimta ta zan iya cewa a lokacin bayan waƙi'an Kafanchan Crisis. Kafin waƙi'an Kafanchan Crisis, shi ma waƙi'an Kafanchan Crisis ɗin wani rikici ne aka yi da wani Bakatafe wanda ake ce mashe, wai suka yi taro yake fassara Alƙur'ani yana cin zarafin musulmi cewa su ma ba kullum suna cewa ihdinas siratal mustaqima ba, da su shiryayyu ne, wani abu ne mai kama da haka. Wannan ya haifar da wata ɗaliba musulma ta nuna rashin amincewa, wanda daga nan kawai aka kama rikici, wanda wannan ya haifar da mummunan rikici a wurare. Mu lokacin ba jihar Katsina, duk muna jihar Kaduna ne. To amma lokacin jagora ya yi iya iyawansa ma ya sa almajiransa su hana mutane su shiga wannan rikicin na faɗan ƙabilanci ko faɗan arna da musulmi. Alhamdulillah, ni na san lokacin jagora bai san ni ba, amma ina alfahari da wannan. A unguwanmu ni na hana a taɓa waɗanda ba musulmi ba a unguwanmu, wanda wannan ya jaza har wani ya ɗauke ni Ibo ya kai ni gurin iyayen shi a Imo State, a wani gari da ke Orlu Local Government. Har ma ba zan manta ba, Juma'a ya kama ni a can, zan je masallaci, na ɗan sa ya shadda wando. Ya ce na san a gida wallahi baka zuwa masallacin Juma'a da shadda wando, don haka kai a nan ma baka isa ba sai ka sa babban riga. Na ce ban zo da ita ba. Ya ce ga tawa aro. Dama shi haifaffen can ne, shi Isiyaku ma Hausawa suke ce mishi, amma sunan shi Alexander. To ya kai ni har gurin mahaifiyan shi, irin ya nuna mata gudunmuwan da na musu a lokacin wannan rikici ɗin. Sannan wani shi ma Ibon ya kai ni har garinsu, shi kuma ya dukiyarsa gabaki ɗaya da zai tafi, bayan ya san irin gudunmuwan da ne in kare kar a ƙona musu, ya ban makullin sito ɗin shi na kaya, ya rufe ya bani a gaban mutane, ya tafi garinsu. Sai da komi ya lafa ya dawo, na ɗebi mutane aka buɗe, ya tabbatar ba ko abun ƙwandala da ya ɓata. Na ce ga makullinka, bayan hankali ya kwanta. Wannan na alfahari a matsayin ni almajirin El-Zakzaky ne ya bani wannan tunanin, ya zama na yi wannan a Kafanchan Crisis. To Kafanchan Crisis rigima ce aka yi. To sai gwamnatin Babangida kwatsam wasu ta tuhumi malam da shirya juyin mulki. Wannan da an jijji shi a wurare daban-daban, aka zo aka kama malam. To da kafin kama malam ɗin, ‘yan uwa suna tarurruka, sannan ‘yan uwa ba su bunƙasa sosai ba. Na san tsakanin kama malam a Kafanchan Crisis da fitowar shi, ba wani lokaci da harka ta samu ta gomashin ‘yan uwa suka shigo irin wannan lokacin. Na'am, a lokuta daban-daban ‘yan uwa na bumbuntowa cikin harka, da wanda suke bayani da wanda ba su bayani. Na san ko satin nan ina gida da magariba, sai aka ce ana sallama. Na ce suwa? Aka ce wasu 'yan samari ne guda biyu da mashin wayo kuɗi na. Sai na fito na gansu, ban san su ba.
Suka ce, "Allah shiga ta malam, mu unguwa kaza muke, ni ne wani sunana, wannan wani sunan shi, mu yan izala ne. Amma dai muna ɗan bibiyo ku fa, mun ga kuna wa'azi, mun jiya mun ga kun yi wa'azi unguwa kaza, ka ce kaza, ka je kaza. To yanzu dai ga mu, yi mana bayanin yadda ya kamata mu zama a addini." A satin nan na ce to alhamdulillah, na ɗan musu bayanin da zan iya. To kaga wannan ba wani lokaci da ba a shigowa harka. To wannan lokacin zan iya kafa hujja da jawabin da malam yayi da ya fito a iyafar da aka tare shi, irin yadda ya mamakin ya ga ƴan uwa. Kuma kun san da a harka, yau ka zama brother, gobe ayatullahi. Da ka zama ɗan brother yau, gobe rawani da abaya. To an je taron malam, ya sauko ya ga fululu raunna, har ma ɗan faɗi wata magana. A je a ji jawabin, za a ji ya ɗan yi magana kan rawani. To alhamdulillah, lokacin duk muna rawani, ko dai ba a sa a baya. Na san ni na daɗe ina ɗan yi rawani amma ban sa a baya. Har ma wata rana akwai wani jawabi da za a yi a wajen mu, aka ce na sa a baya, na ce to sai dai in hasa. Aka dai matsa min na sa a baya. To shi da duk wanda ya zama brother sai ya sa me rawani da abaya. To da yawa haka ma ne ya ga ƴan uwa lokacin da ya dawo aka tare shi. To wannan lokacin kafin waƙi an Kafanchan ɗin, ƴan uwa ba su yawa sosai ba. Ana taruka na ishtima na sati-sati wanda malam ke jagoranta a wurare, ana zagayawa da shi. To bayan waƙi'an Kafanchan crisis, afwan, da malam ya fito ƴan uwa sun yawa, sai wannan tarurrukan ya zama ishtima na ƴan, aka rage kwanukan, kuma aka taƙaita shi a manyan makarantun ABU Zaria da BUK Kano. To a wannan tsakanin na kama malam waƙi'an Kafanchan da kuma fitowansa. To kun ga yanzu ba malam, da da malam in an yi taro wa zai yanke shawaran? Na'am, tun da harkar nan ta tsiro, malam yana nuna kaman ba shi kaɗai ya sanya za a yi ba, yana ba sauran mutanen da ke kusa da shi haƙƙin tunani da ba da shawara. Amma wannan ba yana nufin dan shi bai san me za a yi ba ne, hikima ce ta isar da saƙo. Duk da wannan ɗin ya ɗauki waɗansu suka ɗauka balagansu ce da hangen nesansu ya sa, alhalin ba haka ba ne, luɗufi ne, amma sai suka kasa ganewa. To yanzu ba malam, an yi waƙi an kama shi. To sai waɗansu suka riƙa taruwa, in aka yi ishtima aka gama sai su ɗan tattauna. To wannan gungun mutanen masu tattaunawa manya-manyan buragu. To daga tattaunawansu ne suka mai da shi mashawarta, wurin shawara. Na san ma da yake wasu maganganun da zan faɗi kila ba a lakca malam ya faɗa ba, kila wani ba zai ce bai ji ba, amma na san akwai Hassan da yake cewa wannan ba sunan shi mashawara ba, sunan shi najawa. Menene najawa? Eh, shawara daban, najawa daban. Najawa tana iya zama abun kirki, tana iya zama me ba abun kirki ba. To ita najawan ba ta abun kirki ba ce. To wa'annan su suke tattaunawa hesi matsaya. To sai malam ya fito. Yanzu da ana tattaunawa ne saboda me? Ba malam. Yanzu ya fito, me ya kamata a yi? A ce to alhamdulillah malam kun fito, shikenan. Dama dai da ba ku nan muna dan tattauna mai abubuwa an zama tun daga ku shikenan. A'a, sai tattaunawa nan ta ci gaba. Sai a tattauna, to he in suna ganin in an tattauna din malam ya sani. To kun san idan Allah ya ma wata al'umma ni'ima da mai kira, idan wasu suka ansa kiran, mu ɗauka miliyan ba iyaka za su ansa kiran. Idan ka haɗa tunaninsu gabaki ɗaya zai kai nashi wanda ya yi kiran suka karɓa? Tambayan ku nake, ko ma waye mai kiran, annabi ko mujaddadi? Tunanin shi duk mutanen da suka ansa mushi, kai tunanin duk duniyan nan wallahi ba zai yi daidai da tunanin shi ba. To idan suka tattauna sai malam ya ce bai kamata a yi kaza ba, bai kamata a yi kaza ba. To sai aka fara kunkune, ko ba lura ba? Wannan tattaunawan ita ba ta zama da'iratul am. A yi haƙuri. Ita ta zama da'iratul am. To dan mai malam zai Cire wani abu ya watsar. Sai aka fara ƙunƙuni, har wani na cewa da iliminmu da hankalinmu da girmanmu da mutuncinmu muna jagorantar mutane, sai mu tattauna sai ya watsar da wasu ya ɗauki wasu, ba zai yiwu ba. Yanzu zaɓi ɗaya gare shi ko biyu: ko dai in mun tattauna ya karɓi tattaunawanmu a matsayin shugaban ƙasa da 'yan majalasa, ko kuma inda duk za a tattauna ya zo a tattauna da shi, amma bai isa mu tattauna ya watsar da wani abu ba. Wannan sosai ya faru, ni har suna ina iya faɗi misali. Ai wai kun ga Malam Abar na mun haka, wai kan faɗi. To ai yanzu na ma fi ka fullancin. ‘Yan burala an faɗa? To shikenan, wannan tattaunawa ita ta zama da'iratul am. Ku saurare ni, idan aka tattauna, to ina, to me yasa ta zama da'iratul am? Su suka ba da mafitan cewa a can sama in suka tattauna, to ƙananan da'irori a ƙasa su ma su je su riƙa tattaunawa, kuma su riƙa fidda matsaya, kuma ma su riƙa su ma irin wannan ijtima'o'i ɗin. Saboda haka wannan tattaunawa ta farko ta ajin sama ita ce me? Da'iratul am. Mu'tamar na can sama shine me? Am. To ƙasa kuma su ne khas. Amma ku sani, su na saman nan tunaninsu ne, su kuma na ƙasa za su sha daga masu tunawa daga sama ne, ba daga ainihin inda mashayar take ba za su sha, wato ba daga jagora ba ne. Nan gurin nan shine inda matsalar take. Daga nan aka fara wannan cewa dan me za mu tattauna, malam ya watsi da tattaunawa. To daga nan aka fara maganganu. To ana ta maganganu, wannan akan shi ake, ba wata issue ɗin da farko, ba wani batun Shi'a. Ƙila daga ƙarshe, kamar yadda kuka sani, an gwagwarmayar musulunci tana da masu shigowa da nufin me sa mata tarnaki ko hana yiwuwanta, kuma hanyoyi da yawa ake bi. To ta iya yiwa ya aka ga ya kamata a samu joka, wato abin da za a kama a yi amfani da shi, wanda shi zai fi ba da dama a jawo tunanin 'yan uwa. To sannan batun Shi'a ya zo. Amma wannan batun Shi'a, tuntuni mutane sun gano malam yana wa mutane ishara da kama gidan Annabi. A wajenmu, na san mu a wajenmu an daɗe ba da'ira. Mu dai muna harkar mu ba da sunan da'ira ba. Mukan ɗan je Zaria, mu ɗan tsaya daga can gefe mu ji, mu ɗan je masallacin Juma'a, ai furi huɗu ba a gama. Ni ko gaisawa ma da wani ban yi, ko wala ma je in gaisa da malam ban yi. In na jiyo kawai daga can inda na tsaya na ji, sai in kamo hanya in tare mota in koma gida. To lokacin wannan waƙen ta Kafancan, sannan aka yi da'ira a wajenmu. Dan ni na girma da'irar a harka, wanda ma ya fara zama amir wurinmu, na shassa zuwa gidan shi ina mai tabligh ɗin harka. Ba alfahari nake ba, falala ce ta Allah. To me zai faru bayan malam ya fito ɗin nan? Taron farkon da muka zo bayan malam ya fito daga kurkukun Babangida na me Kafancan Crisis, za mu je taron Ashura. Sannan tunda da 'yan uwa mun yi ta mobilizing mutane cewa a zo a ce Zaria taro. To akwai wani shehin malami ɗan ɗariƙa, ya daɗe yana ba mu gudunmuwa, wani dattijo ne har ya rasu, muna mai fatan alkhairi. Ya ban littattafai daban-daban wanda yake cewa za su taimaka min a abin da nake. To da ya ji za a je da 'ya'yan gidan shi, ya ji za a Zariya taron Ashura, sai ya kira su ya ce, "Ina za ku?" Aka ce Ashura. Sai ya ce, "To in gaya muku gaskiya?" Suka ce i.
Ya ce wannan abin wallahi tallahi gaskiya ne, amma fa za ku sha wahala. Shi'a ne a fahimtarsa fa. Ya ce in za ku jure to ku ci gaba, in ko kun san ba za ku jure ba to tun yanzu ku bari, wallahi za ku sha wahala. Tun fa nan ya faɗi ƙarshen 80s za mu taron Ashura. Sannan dan Allah ku je ku ɗauko jawaban jagora na Ashura da ya riƙa yi a Babban Dodo, ku ga yadda ya ɗauko abu tun daga farko. Ya fara da irin na farko ya nuna mutane ita Ashuran nan ba fa sabon abu ba ne. A nan Zaria gidajen ilimi sun saba in irin wannan lokacin yayi za su ɗauko littattafai, har malam na kwatanta haka su yi haka pup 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 pup, me kenan? Kada ƙura tun tabara, sai su karanta wa mutane mai waƙen Ashura. Don haka ba wani sabon abu ba ne, amma hankali a hankali. Bana sai jagora ya ce mai risala ya ce kiran sallah na biyu a hadasahu Banu Umayya. Ku je ku ɗauko jawaban. Baɗi sai jagora ya ce ai ma annabi bai huɗu ba a zaune, wani ne kila wani sarki ne ya cito an wani an wani an wani kaɗaba na Rasulullahi huwa jalisu. Duk wannan me ake nuna mutane? An yi wani abu da ba daidai ba, ga kuma inda daidai take. Sannan ina alfahari da wani abu. Tun Imamu kuma na da rai, ana yaƙin Iraq, sai aka gayyaci manyan malamai na ƙasashen duniya su je sasanta yaƙi ɗin, ciki har da Ɗahiru Bauchi, Shek Ɗahiru Usman Bauchi. Da ya je ya dawo, sai 'yan jarida suka lulluɓe shi suka tambaye shi. Akwai wata jarida da Abiola ke bugawa, Concord, ta Turanci, ta Hausa Amana. To wannan jarida Amana da zan iya riƙewa in ce maka kai in ta shiga Google ka je ka duba, za ka gani shafi ko uku ne aka yi aka cika da rubutu da hoton Shehu a tsakiya akan zuwan shi Iran. Muhimmi daga ciki wanda ya sa na sai jaridan na ɓoye, saboda yadda ya shaidi Imamu Khomeini. Ya ce da suka je, Imam ya ce musu ba da musulmi suke yaƙi ba, ballantana a ce za a sasanta musulmi da musulmi. Dan da wannan unwanin aka je, Amerika na so ta kwaci kanta, sai aka nuna wai musulmin duniya su je su sasanta yaƙin. Sai ya ce mana da Amerika suke faɗa. Bayan dai ya gama bayani, ɗan jarida ya ce to amma an ce su ba musulmi ba ne. Ya ce in jiwa su musulmi ne, amma akwai bambanci tsakaninmu da su, kamar yadda ka san bambanci tsakanin duk sauran mazhabobi. Su sun bambanta da mu a alwala, suna shafan kafa, amma in ka karanta Alƙur'ani, wamsahu bi ru'usikum, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, dole ka shafa kafa, in ji shi fa. In ka ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ka wanke kafa, ba fa haka ba ne. Wallahi ko arjula ne ko rijil ne, wallahi a ƙa'idar Larabci dole ka shafi kafa ne. Ba wata ƙa'idar Larabci da ta ce a wanke kafa. Amma dai shikenan, shi haka ya ce. Sai ce to sannan a kiran sallah suna cewa ashhadu anna Ali walila, kai sai an ce maka Ali walila ne? To wannan fatin Imamu na da rai, me ya kawo daga baya ka zo kana batun wai shi a ba musulmi ba ne? Ga shugaban musulmin sunnan Najeriya ya ce su menene? Musulmi ne. To da irin wayannan jawaban da abubuwa daban-daban, amma wai katsam asali kun ga tunanin da aka fara ko ba a yadda malam ya zama shine kawai zai ba da tunani ba, ya ba da mafitan harka, dole ya zama mashawara ne. An taɓa yin shawaran, zaman shawaran da yawa fa, ni ana gaya min ne, dan ni ban kai da'iratul am ba, kuma ba dai ni ban taɓa zama bambanta ba ko na sakan, kuma ba zan yi ba har abada insha Allah. To an taɓa zama aka kwana cur. Wannan ina magana da ɗaya da suka yi zaman da shi, ya ce da aka gama zaman ya ce ka yau fa an zaunu. Sai ya ce wannan zaman, he shi wani ya ce ai wannan zaman shine jagorancin dama. Kun ga menene saƙon? Ba wani batun jagora. Menene jagoran? Wa'annan mutanen su haɗu su zauna su fidda mafita, shine jagoranci. Har shi ma an sa mai shakka, don mun yi doguwar tattaunawa da shi.
To suna ta irin wannan. To sai ilim ga batun Shi'a, sai suka kila wannan hannun wajen ya zo ya sa musu tunanin kai ga abin da ya kamata su bullo shi nan, cewa batun Shi'a. To he ko suka bullo da batun ai Shi'a, malam Shi'a yake, in ba haka ba ya bayyana mazhabin shi. Aka yi ta maganganu iri-iri da tarurruka daban-daban. Ni nan a nan garin Kano an taɓa ce min, "Wanda mazhabi kake?" Wai dama suna ɗan gane wanda shi Shi'a ne. Sai na ce, "Wanda mazhabi manzo Allah ce a yi?" Sai aka yi shiru. Ko akwai? In akwai shi ne, to shi nake. In ba shi, a rabu da ni. To har aka riƙa cewa, aka riƙa wane Shi'a yake, a riƙa attacking ɗin shi, ana mashi tambayoyi. To wannan campaign ɗin na malam yana Shi'a sai ya yawaita. Don haka yanzu sai aka ce dole malam ya zo ya faɗi shi menene, Sunni ne ko Shi'i. Ni na yi magana da wani baka da baka, ina ce mashi, "To ku wane ne ya ce he an yi mazhabi?" Na ce, da manzan Allah ya wafati, ba an ci gaba da bauta ma Allah ba kafin su Maluku? Ai Maluku shine mafi dattijantakan malaman mazhabobi, wato ya riga sauran mazhabobin. Sai na ce, to da wacce mazhaba ake bautan Allah bayan wafatin Annabi kafin Maluku? Ce kai ma Shi'a kake. Saboda haka to sai nake ce ma wannan mutumin, ai ba dole sai mutum ya ce kai wallahi tallahi El-Zakzaky bai isa ya ce mana shi mujtahidi ba ne, dole ya gaya mana wannan mazhabi yake, in ba haka ba Shi'a yake. Kawai sai kamfen Shi'a, sai suka raba ma 'yan uwa kamfen Shi'a sosai. Da haka yanzu me ake yi? Faɗa da Shi'a. Ba faɗa ake da fikiran ba, aka an ma gano ashe shi malama aka ce ma bai shi'ancin, amma wasu mutane ne, wata mata guda da wani mutum ɗaya masu kai mai ɗaya gumin nan, to su ne wannan shi'ancin, su ne kaza kaza. Sun yi abubuwa da yawa mutanen nan fa. To ana nan suna ta maganganu, suna yau su bullo da wannan, shi kuma malam yana ta ɗaukan matakai na maslaha da wannan ɗabi'an nashi da ya ce ya gode ma Allah da ita, na me ba da rata. To da wannan, saboda haka magana ta ci gaba da bunƙasa, da'irori aka raba musu aikin faɗa da shi'anci, dole ban mu yadda ba, yanzu mu sunna zami. To ana haka nan har ta kai ga aka fahimci ba lalle ne a iya gamsar da kowa ya ba shi'ancin nan ba. Sai aka ce to, sai aka fara bullo da me, to shikenan yanzu za mu raba gari da shi. Kafin tawaye an ɗau lokaci ana tallan fikiran yin tawaye. Alal misali, akwai babba da ya taɓa cewa lokaci ya yi da dole mu zo mu bayyana matsayarmu, mu taka wa mutumin nan birki, mu saman ma da al'umma mafita, ba za mu bari a yi Shi'a ba, kafirci. Sai wannan wanda yake magana da shi ya tambaye shi, sai ce, kuna ganin wannan zai ce zai yiwu? Ya ce ai mun tabbatar idan muka yi, muna da tabbacin za mu sake regrouping kanmu. Wato idan suka ayyana tawayensu da jagora, to za su iya dawowa su haɗu, kuma za mu yi tasiri, kuma za mu ɗore. Abin da ba mu da tabbas shine za mu iya destroying personality ɗin shi ko ba za mu iya ba. Wannan kalmar da na faɗa, shi ma haka ya faɗa. Wato sun tabbatar za su yi tasirin kwashe mutane daga bin malam. To ɗaya ɓangaren su ɓata shakasiyan malam ta yadda mutane za su yi me, su daina bin shi. Wannan duk in ka saurari jawaban su malam, musamman na fitina tawayiya, zai faɗa maka irin abin da suka yi ta yi wurin ɓata shakasiyan shi jagora ɗin. Suka ce to dole su yi wannan. To ku fahimci wani abu, shi hannun ɓoyen nan menene hadafin shi? A yi tawaye, a kwashe wasu mutane, harka ta ci gaba, ta sake dawowa da ƙarfi, ko ko a kawo ƙarshen harka da tasirinta? Me hadafin shi? Kawo ƙarshen harka da tasirinta. To idan wannan shine hadafi, idan ya kawo fikiran a yi tawaye, Kuma sai ya lura in an yi tawayen buƙatarsa ba za ta biya 100% ba. To in an yi tawayen zai haƙura ya bari? To hatta tawayen ma sai an raba ƙafa. Kuma haka aka yi, aka raba ƙafa, wasu suka yi tawayen, wasu suka tsaya. Wa'anda a zahiri sun fahimci da'awan malam, sun zo gurin malam, amma a baɗini a haƙiƙan aikinsu shine me? Ba za mu yi abin da yake ba, ba kuma za mu bar wani ya zo ya abin da yake ba. Wannan shine aikinsu. Wannan ina faɗin abin da aikinsu ya fassara. Kun san aiki na fassara ra'ayin mutum, aiki na fassara ra'ayin mutum. To aikinsu haka ya nuna. Suka ci gaba da wannan aikin, ai taro can a gobe, ai taro can, suna ta kulle-kulle. Kuma sun iya makirci ta yadda ba za ka gane ba. Akwai wani da aka bar labari har yana cewa malam shedan. Na san ma an ka ji jawabin tawaye din zaka ji malam ya ce wani ya ce mai shedan. Da ma ba ji ne a ƙasar ba, da ba zan yarda ba. To mai cewa shedan ɗin nan, wai shi ya saba yana sallah kullun ta asuba a gehen malam. To wata rana sai za su yi taro a nan Kano na yadda za su bullo ma al'amari na kawar da malam da harka ta ci gaba a sunna. To sai aka gano taron aka yi shi sai an ƙarshe aka yi har asuba. Kenan ran nan ba zai sallan asuba da malam ba. To ina yake? Idan labari ya ishe malam an yi wannan taron, to har da wa aka yi shi? Har da shi. Don haka da ya zo aka ce za a yi taron nan, ya ce to ga sharaɗi. Kuma shi dole yana da muhimmancin da sai an yi taron da shi. Ya ce to ga sharaɗi, ni da ni ake sallan asuba a Ƙwarbai. In kuna son in tsaya in ba ku duk shawarar da kuke buƙata a wannan zaman, ku tanaji mota wadda aka tabbatar za ta iya kai ni Zaria daga nan garin a awa kaza. To mi zama a ban min awoyin da wannan motar za ta ɗauke ni ta kai ni don in yi sallah tare da shi, ba zai gane an yi zama da ni ba. Kuma haka aka yi, aka yi taro can wajen 1 ko 2 na dare, aka sa mota dalleliya ta zuba da gudu ta kai shi Zaria, ya zo aka yi sallar asuba da shi. Kaga idan jagora ya ji an yi zaman kulle-kulle a Kano, haddawa ne? Saboda shi a ina ya kwana? A Zaria. Sun iya makirci sosai. To haka sun yi zaman. To alhamdulillah dai da yake yan uwa za su ji a wa'annan jawaban na jagora. Yanzu ina muku ishara ne ku je ku ji jawabin fitina tawayya da wasu jawabai da suka shafi wannan. Akwai ku ji na sunna shi'a da jagora yi, sannan ku ji na fitina tawayya. An yi salo-salo na ƙwace harka daga hannun malam. A wannan lokacin na waƙi a Kafancan, na san wani malami, ni ban san shi a harka ba, amma ana kama malam sai na ga yana bayyana ƴan uwa. Har ma an taɓa haɗa mu da shi wai mu je tabligh wani wuri. Wallahi radda aka haɗa mu da muka je ba mu dawo tare da shi ba. Ni daga can ne bara'a na dawo, illa iyaka dai sauran wanda muke tare ba su sani ba. Na gano kai wannan ba almajirin Zakzaky ba ne. Wallahi lokacin fa muna shan wahala, abin da za mu yi magana, ni na san ina da wata tsohuwar rikoda, za mu zo da wireless mi ai ta ƙurus ƙurus, in ta ga dama ta ansa, in ta ga dama ta ƙi. Wannan mutumin sai aka ce wai za mu je wasu gurare da shi. Na gan shi da dalleliyar mota, da ƙaton janareto, da wayoyi, waya fa irin wannan ta jona sifika, da sifiku, da komi da komi. Za mu je tabligh. Kuma sai na je yana irin hure ma 'yan uwa kunne cewa akwai aikin da ya fi wannan a kudu. Ku je za a gina maka masallaci, a baka albashi, kake musuluntar da mutane. Irin ku muke nema. Amma da sunan shi ɗan brother. Na san a wani jawabin jagora har yana faɗin sunan shi. In na cika kwatance ma ai kun gane waye, wani shek wane ne. A wannan waƙiya ni dai na gan shi. Wato kamar ina so in ce da yawa wani in ya zo dama za ka gane, tunda dama harkan wani da gaske ya ga shiriya ne ya zo, wani kuma wani abu ya kawo shi, personal interest ɗin shi. Ta yadda in ka kalli ma Abin da wannan Da'iratul Am ɗin ta riƙa yi, shi jagora yana gwagwarmayan me tabbatan addini, su kuma sun kafa daula. Menene, ina ne hanyar tattalin arzikin daular? 'Yan burazan da suka ga kiran malam suka zo. Su kuma 'yan buraza me yasa suke badawa? Ikilasinsu da jagora. To haka aka yi ta tafiya. Idan aka yi launching, aka samu kuɗi suka ɓace, in malam ya magana a ce bai mai adalci ba, irin ɗawainiyar da wane yake ya kamata a yi mai haka nan. Aka yi ta abubuwa wanda dai mutane za su game munin abin da jagora yake. A lokaci guda ana ta aiki a ƙarƙashin ƙasa na mai tawayya. To shikenan, har aka kai sanda dai aka shelanta tawaye. Kuma kar ku manta, wasu ma dama fa irin wanda aka turo ne. Na san a luɗufin malam bai cika buɗa ma 'yan uwa su gane wane an turo shi ba ne, amma dai akalla a cikin 'yan tawayya ya faɗi mutum ɗaya a jawabin da ya yi. Ina jin ma wani jawabin bayan an yi tawayya a Kano, an yi wani program da aka zo kashe malam, ai za ku iya tunawa. To a wannan taron bayan an kammala abin da suka yi, to kamar an yi wani taro a Babban Dodo, malam ya yi kamar ya ba su ansa, in ba ku manta ba, inda har su malam ke cewa ni haifafan Zaria ne, mahaifiyata kaza kaza, mahaifina kaza, to shi ma wane ce kaza, har ma ƴan uwa za su yi correct ma malam sunan shi, ya ce malam sai da ya kai aya sannan ya dawo ya ce to mu abin da muka sani sunan ka wane, kuma kai abu kaza ne, kuma abu kaza ya kawo ka harka kaza kaza da sauransu. Wato shi dama an turo shi harkar ne don wani abu. To dama wasu haka ne. To haka har dai suka kai gabar da suka ce to yanzu sun gano tun da malam na ɗaure mu shi a gindi ne, to sun gano shi shi'an ne, ko ba a lura ba, su ana na kawo mai tsegumi, an gano yanzu matsalar tashi ce, har dai aka kai ga aka yi tawayya. To kaga da aka yi tawayya, idan dama matsalar na sunna shi'a ne, yanzu masu adawa da shi'an ba sun tafi ba, duk da ba duka suka tafi ba, mun sani da yawa, mun san su masu faɗa da shi'ancin ba su tafi ba. Kai wallahi an ce mun akwai wani mutum babba wanda ya ragargaji shi'anci. To da aka yi waƙiyan Abacha, har waƙiyan Abacha yana faɗa da shi'anci. To a kurkuku aka raba aka ce me, in ka fito shi'an nan yanzu kowa ya zama shi'a, kai shiru da bakinka. Shikenan da ya fito yanzu tunda ba zai tabbata a inda yake ba, sai ya ce me, shi'a, ya ce shi'a. To an yi tawayya, wasu sun tafi, amma wasu sun tsaya, ko dai dan personal interest ɗinsu da suke samu a harka, ko kuma dan wani abu. To kaga tunda an fahimci, tunda ana karantar mu, makiya suna karanta kowa a cikinmu, manyanmu da ƙanananmu sun sani. Don haka duk sanda wata dama ta samu sun san waye zai musu aiki. To saboda haka kawai he suka yi wa'en, kun ga Da'iratul Am da ta fara da aka yi tawayya, kun ga ta ɗan samu rauni. Hatta sauran mambobin Da'iratul Am ɗin da ba su yi tawayya ba, to kowa bai son ya bayyana, sai aka noke. To ana nan ana nan sai waƙi'an Abacha. Ana waƙi'an Abacha sai Da'iratul Am ta sake mai ƙarfi. Ni na san an taɓa taro a wani gari, wannan ni na ma je taron lokacin waƙi'an Abacha, jagoran na tsare a kurkukun Kaduna. Da aka je sai wanda aka ba jagorancin Da'iratul Am shi ya jagoranci zaman. Ni ba gayyata ta aka yi ba, tsegumta mun aka yi dai, he na je. Kamar ina zargin wani abu da za a faɗi, he saboda haka na je. Da na je he aka ce mu ba 'yan harka ba ne, ba za a ce tare da mu ba. Sai na ce da aka yi yaya? Sai aka faɗi dalili. He na ce to ai ni ga abin da malam ya ce a gabana, malam ya ce kaza, ce kaza, kai kuma ba malam ne ya wakilta ka yanzu ka faɗi wannan maganar ba. Saboda haka dai gaskiya ma zan ga muku, na ce baka isa ba kawai. Ni malam na gani na zo kuma shi nake bi, don haka wannan ra'ayin naka ba zan karɓa ba. To an yi zama aka faɗi dole yanda harka za ta tafi, abin da ake buƙata. To waɗanda suka tafi, waɗanda suka rage, to sun bayan An yi waƙi'an Abacha, an sake kama malam, to an sake mai da da'iratul am daram. Saboda haka wannan da'iratul am ɗin, tasirin nan na tawayiya, dama su ɓangare ne, amma sun yi aiki ba dare ba rana mai a raba harka da Shi'anci. Amma tun da malam bai yadda ba, dole sun haƙura, ko ba a lura ba? To bayan waɗannan duk abubuwan da suka faru, to sun ci gaba da mai kare interest ɗinsu. Saboda haka ya zama saƙon da ke zuwa gun 'yan uwa ba shi ne abin da jagora ke ba. Su kuma 'yan uwa, maimakon su sa ido su gane menene hakikanin kiran jagora, sai suna kallon waɗannan mutanen da suke a wurinsu su suke fassara musu jagora, alhalin ba haka ba ne. Saboda haka, to da haka wannan tasirin da aka samu 'yan uwa na me, na rashin ganin me kiman jagora, sai zama har yanzu ta yadda idan jagora ya matsaya, to sai in waɗannan mutanen sun karɓi matsayin ne sannan 'yan uwa za su karɓa. Bari in ba ku wani misali. Jiyan nan na tambayi wani ɗan uwa, ya ce me yasa na tambaye shi jiya jiyan nan, amma da gangan yanzu zai ji me yasa na tambaye shi. Lillahi alaikum, da aka yi waƙi'an Buhari, diyar jagora Sayyida Suhaila ba ta yi fira da 'yan Almizan ba? Ba ta ce jagora ya ce a kira a duno a nemo mai lambar Malam Kasimu ba? Ko ba ta faɗa ba? Ban ɗauka na san ta faɗa ba. Jiya na tambayi Malam Abara, na tambaya je, ya ce ya karanta. Ya ce me yasa na tambaye shi? To shikenan, sai na ce mishi kawai dai akwai dalili. To ga dalili. To wannan da'iratul am ɗin wadda take jiran dama, ko kuma masu murɗa ta suke jiran dama ta wani abu ya samu malam, sai su tafiyar da harkan a matafiyan da maƙiyan harkan ke buƙata. To ana wannan sun yi taro. Aƙalla Malam Kasim ba wani abu malam ya ce mishi ba, illa iyaka dai a ɗan sa ido kan al'amarin ‘yan uwa. Wallahi baka da baka wani ya ce baka isa ba. Wai har ‘yan uwa na rubutawa, wai malam yema Malam Kasim wasiya. Malam Kasim ya ce ni na gaya ma? Ko ni na ce a rubuta? Ya ce to ko ma dai wane ne, baka isa ba. To tambaya, idan wani ya sa ka aiki, wani ya ce baka isa ba, waye bai isa ba? Wane ne bai isa ba? Wannan ba shakka nake ba, da gangan ne ban ce muku Malam Kasim ya gaya mun ba, amma ya gaya mun. Suna gama wayan, ni wannan abu ma ya ban mamaki. Na to ni waye san ni ma? Amma ya Malam Kasim ya kira ni, ya ce yanzu nan jagora ya yi min magana, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Sai na fahimci clearly a maganar Malam Kasim kaman yana son gudunmuwa ne ta yadda za a taimake shi wannan abun. Sai na ga to ni ba ya kamata ya samu wasu manya-manya ba. To alhamdulillah dai abin da ya biyo baya, Malam Kasim har ya riƙa zuwa garin mu ya kwana, mu tattauna yadda ya kamata ga kayi kaza, kayi kaza, tunda jagora ne sa ka kayi kaza. Ko ba a lura ba? To kaga kenan yanzu dama menene ya haifar da tawayiya? Rashin yadda da me matsaya malam ya matsaya ko? To yanzu bayan tawayiyan, wa'annan da ake kallo suna tafiyar da harka, yanzu sun yadda da matsayin jagora ta zama ita ce matsaya ta ƙarshe. Wannan abin da ya bayyana ƙarara ya nuna me ba su amsa ba, kuma har yanzu haka ne. Shi yasa zaka ga ko yanzu, to alhamdulillah, yanzu yan uwa sun fara ganewa. Hatta wannan batun abubuwa sun koma Abuja din, ai ba wani ba ne ya kirkiro shi. In ma wani ne ya fara, to da ya fara mai jagora ya karɓa, ko ba lura ba? Idan mun yarda jagora ne marji'il a'ala a harka, a makoman harka, kun gane ko? A wannan janibin akwai maganganun da ya kamata in yi, amma dai saboda ba lokaci duk na tsatsallako. To a ƙa'idan marji'il a'ala na al'amari, kamar bari ba da misali da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wani marji'i ya taɓa aika fatawa gidan rediyo a sanar da masu taƙalidi da shi an ga watan azumi. Sai Sayyid Ali Khamenei, Ayatullahi Uzma, Walil amrul musulmina, sai ya ji wannan sanarwa, he karɓo sanarwan, sai ya dogara da fatawan wannan marji'in, sai ya ce ya yi hukunci gobe kowa ya tashi da azumi. Yanzu waye ya rage ba zai tashi da azumi ba? Babu. To idan wani ya ce ai wani a Abuja, sai malam ya karɓi wannan ya mai da shi fatawan harka, yanzu kowa ya shiga Abuja. Yanzu shiga Abuja ya zama me? To ‘yan buraza sun karɓa? Me yasa ba su karɓa ba? Saboda waɗanda suka ke kallo a gabansu ba su karɓa ba. Da malam ya fito, a yi haƙuri ba, an ce lokaci ya yi, na ga haka malam Abara ma haka, kun san magana sai ga kaman akwai in kaman kowa ya gane komi da komi lokacin, ku yi haƙuri, haka mutum yake ji. Da malam ya fito ganawa shi da ‘yan uwa ta farko, ya yi dogon magana, ya ce a ƙarshe ya ce a yi haƙuri a aiki tare. Duk inda ka ga a yi haƙuri, akwai wanda ake ganin kamar amma ba daidai ba. To ni da za a bar ni a fahimta ta, tunda a cikin jawabin nan an nuna inda daidai take da ba inda ba daidai take ba. To kaga masu yin daidan kila an tsangwame su, to kar su damu, su yi haƙuri. Wa'annan da suka tsangwame su ba wani abu, yanzu su zo su zama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wallahi tallahi haka na fahimta. Yanzu kar ka kuskura ka ɗauka wai wani bai yi Abuja ba sai da malam ya fito. Ka ɗauka yanzu da ya zo ma ya fi ka ba da gudunmuwa. Kar ka ji komi, mu haka muka ɗauka. Da daddare muka rabu da su jagora. Asuba ina buɗe data, sai na ga an ce wane ya ce malam ya ce a aiki tare, wane ya ce a haɗa kai a aiki tare. Kun san ban shiru, sai na ce ma sauran mutanen, kun ga mutanen nan sun fa ɗauka wai yanzu wata dama ta samuwa, wai za a koma da ne. Me yasa kullum suke mai da hannun agogo baya ne? Ai ba haka ba ne. Yanzu fa akwai ma'anan aiki taron nan, ku yi musu bayani. Sai abokan tafiya suka ce to ko in aka kira su zama za ka gaya musu? Na ce eh. Sai aka kira kowa da kowa, aka ce mu haɗu Abuja mu yi zama a can. Aka haɗa aka yi zama, aka ce to in gaya musu saƙon malam. Na ce saƙon malam shine yanzu malam ne jagoran harka kamar yadda jiya ma shine, amma bambancin yau da jiya, yanzu in yi matsaya a yi ittifaki a kanta kowa da kowa. To yanzu ya yi matsaya, duk abin Zaria ya dawo Abuja, sannan ya wakilta waɗanda za su yi da yawun shi. Muna fa gaya musu ne, ku ji ni da kyau. Ya wakilta Sisters Forum, Academic Forum, Abul Faral Abbas. Yanzu da mu da ku, namu kawai a ce mana ana program guri kaza. In suna buƙatar tallafinmu, mu gaya ma 'yan uwa ana buƙatar tallafi, in sun bayar mu ba su. Wannan shine abin da ake nufi da ai aiki tare. Mi aiki tare a ƙarƙashin waɗanda malam ya wakilta. Ba fa ku ne yanzu ba, an rihe wannan shafin. Ku je ku kira mu ku ce a zo a yi wani abu. Yanzu ku je ku yi a da'iranku. Mu ma kowa ji malam Abara an yi haka ko ba yi ba? Gashi nan zanne, ku tambaye shi. Haka na gaya musu. Na ce to, sai na ga kamar ba su fahimce mu ba. Wai kawai he gashi an je an kira taro a wani gari, wai an bar kujerunmu tunda yanzu tare ake aiki. Malam wani, malam wani, malam wani. Ku ji iya kini bibi. Har aka tashi taron ba wanda ya hau kujeran. Da an yi bayani a ce to nan kujerun su wane ne ba su zo ba. Kun san ma'ana? Wato su ne ba su so me a aiki tare. Amma to me aiki taron a ƙarƙashin wa? Matsayin jagora. To wannan shine za ku ga har yanzu za ka kila an ji a Abujan malam ne zai bayyana, to sai mutum ya zo. Sannan wani abu, wallahi a harka yanzu ka gamsar da 'yan uwa su fahimci me ake nufi ya fi kai ka zo ma ka yi. Yanzu idan Amir ya gamsar da 'yan uwa suka gamsu, mutum nawa za su taro? In ya zara jiki ya tafi shi kaɗai fa? Ko ba ku gane ba? To ranar wanka ba a ɓoyin cibi, ku yi haƙuri. Ana tattakin Abuja, ana yin wani a eriyan Suleja, washe gari a haɗa Abuja. Ni na je tattakin Abuja, muka yi na hanyar Suleja. Da aka zo gun rufewa, mai rufewan ya yi jawabi, dama ba a yadda wani zai je gurin ba.
Ya jawabi, ya ce an sallami kowa ya tafi gida. Wallahi ba a ce gobe za a shiga Abuja a gama ba. Me wannan yake nufi? Waye ya ce a yi Abujan? Jagora ne. Taron tunawa da shahadan su Sayyid Ahmad, 25 July, ba ana wani abu a Dar Rahama ba? Sannan ana wani abu a ina? A Abuja. To wanda aka yi banan nan, na je Darul Rahama kuma na je Abuja. Wallahi su masu sanarwa na Abujan nan duk suna faɗin yadda za a yi. Za a yi wani ɓangare lokaci kaza a Darul Rahama, sannan za a wuto Abuja a yi abu kaza. To da muka zo Darul Rahama, aka yi taron, aka gama, aka yi sanarwa, aka ce an sallami kowa, ba a ambaci za a shiga Abuja ba. To ni wannan ya fitanar da ni, me yake nufi? Wannan irin wannan ɗaukan matsayin, ni ban sani ba, ku gaya mu. Ba a san jagora ya ce za a Abujan ba ne, ko ba a yarda da jagora ya ce a je Abuja? In ba a yarda ba, me ake nufi? To a ƙarshe, tun da an matsa lokaci yayi, ku yi haƙuri ‘yan uwa, magana ta ta ƙarshe. Kun san batun Samuri bai ɓoyi ba ko? Wa bai san an yi Samuri ba lokacin Musa? Akwai wanda bai sani ba? To wallahi duk kira zuwa ga Allah sahihi ya an mai Samuri. Ko Samuri yake? Allah shiga ta malam. Samiri ko? Duk ma abin da na kira shi ba mushkila. Kun gane ko? An yi wa Musa Samiri ko? Annabi Musa an yi mai Samiri ko? Annabi ne ba a yi mai ba? An yi mai, me kace ma labarin? An yi wa manzan Allah Samiri? To da'awan El-Zakzaky da me kuke kwatanta ta? Eh? Da ta annabi? Wallahi summa tallahi sai an yi Samurawa. Amma abin takaici, mu mun san an yi Samuri lokacin Musa, mun san an yi wa manzon Allah Samuri. To me yasa yanzu mu Samuri zai rihe mana ido mu kama hannun shi? Ko Samurawa za su rihe mana ido mu kama hannunsu? Me yasa? To don haka nasiha ta gare ku ƴan uwa, Allah bai taɓa turo mai kira biyu ba, ɗaya ne. Kun ga Musa alaihi salam, a nassin Alƙur'ani an ce izhaba, mutum nawa kenan akar makalla? Biyu. Ila Fir'auna, dawa dawa? Musa da, to wallahi summa tallahi Haruna murafin ila Musa ne. Da Haruna zai ɗauka shi mustaƙillan ne, independent ne, ya tashi aiki. Kuma duk wanda ya dogara da shi ya tashi aiki. Dole Musa ya ji cewa bai yanke shawara sai ya tuntuɓi Musa, sai matsayar da Musa ya bashi. Wannan shine addini. To in dai ka yarda akwai mai kira, amma in ka san wasu ne suka haɗu suka haifar da kiran, to suna da haƙƙi su yanke shawara inda kira zai tafi. Wallahi idan ibtila'i shine gatan mai kira, to El-Zakzaky ya fi Imamu Khumaini gata. Ku yi haƙuri ku fahimci magana ta. Kun san dalili? Imamu Khumaini wakilan shi suna wakilta shi a cikin ƴan uwa, amma El-Zakzaky wakilan shi suna wakiltar kansu a cikin ƴan uwa. To yanzu ya rage naka, idan ka bi matsayin El-Zakzaky, to ka bararantar da wazifanka ga Allah. Imamu Khumaini, wani na kusa da shi ya faɗi, ya ce bayan Imam ya dawo Faransa an yi juyi. Yanzu ba kama an gama gwagwarmaya ba, misali an tabbatar da daula. Sai ya ce, na ce ma Imam, Imam, akwai manyan mutane a ƙasar nan, yana nufin masu rawani, manyan malamai. Ya ce tun da an ci nasara, ka riƙa tuntuɓar su wurin ɗaukan matsaya. Kuna ji na? Sai Imam ya ce ba zan tuntuɓe su ba. Ya ce ai in na tuntuɓe su, matsalan da za a samu tafi ban tuntuɓe su ba. Idan na tuntuɓe su suka ba da shawara, in ban ɗauki shawaran ba akwai matsala. Ni kuma ina da yaƙini har ga Allah, Matsayata ce daidai a gurin Allah, ba tasu ba. To wallahi tallahi haka El-Zakzaky yake. To in haka ne, wanda ya san kai tsaye zuwa ga Allah ne, ya kamata ya nemi shawaranka akan abin da yake kai tsaye zuwa ga Allah. Kai ba naka ba ne ka bi shi in dai tsira kake nema, ko ba lura ba? Sannan kafin juyin nan an kashe dubban mutane a Iran. Sai ana ta kunkune, ya za a yi da jinin wa'annan? Sai imamu ya ji labari, sai ya bayyana, ya ce, "Ni zan ma Allah bayani." Wallahi sun matallahi, bidiyo gare ni na jawabin Sayyid Hassan Nasrallah, dalla dallan abin da ya faru ranar kaza ga watan kaza a makarantar ko Fauziya take a can aka yi waƙi'a, har ana turo mutane daga saman bene, aka kashe mutum dubu kaza, waɗansu na ƙunƙunai. Sai imamu ya ji ya bayyana, ya ce shi zai ma Allah bayani a ƙiyama. To El-Zakzaky, duk abin da ya biyo bayan harka, in dai a matsayin shi ne, shi zai ma Allah bayani. Amma ina gaya maka, wallahi in ka amshi ra'ayin wani, to shi zai ma Allah bayani. In an sa shi to shi kenan, kuma ba a sa shi ba, ku ƙarata. Ku yi haƙuri da Allah. Abinda na so magana, na aje kashi 50 cikin 100. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.